Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 41 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. Matuƙar ka bibiye mu from A to Z har muka gama wannan course, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So kamar yadda kuka sani, na ce muku ba kwa buƙatan ku je kowane academy, nan shine academy naku. So a previous video mun yi bayani game da yanda za ka yi avoiding fake out. Yanda za ka yi avoiding fake out, kuma mun san menene fake out, mun san menene breakout. So a wannan bidiyon zan nuna muku ne step by step, wato steps da za ka ɗauka ka yi trading breakout. Me yasa nake so ku iya wannan breakout da fake out ɗin? In ka iya trading breakout, wato ka san fake out, ka iya avoiding nashi, sannan ka iya trading breakout, ba ƙaramin wato a riba za ka riƙa samu ba matuƙar ka shiga trade. Kuma trade naka za ga cewa ka yi targeting abu a wato profit mai yawa, sannan kuma abun nan a SL naka zai kasance ba wani tsawo ne gare shi ba. Kun gane me nake cewa ai? So a taƙaice kenan. So wannan bidiyon zan nuna muku ne step by step yanda za ku yi trading wato break out. Yanda za ku yi trading breakout, kuma zan ɗan yi ƙara bayani kuma yanda za ku yi avoiding fake out. Domin kan in za ka yi trading breakout, dole sai kana avoiding fake out. Kuna fahimta na ai? So a taƙaice kenan. So in ba ku manta ba, mun riga mun san menene breakout, mun san menene fake out. But in summary, muka ce muku breakout da fake out na faruwa ne in three ways. Yana faruwa a support and resistance naka, sannan kuma yana faruwa a wato uptrend naka ko downtrend naka. Kun gane ai? Either market na consolidating ne, breakout zai iya faruwa, wato ya je breaking ya je sama ko ya yi breaking zuwa ƙasa. Sai muka ce muku akwai breakout iri biyu: akwai bullish breakout, akwai bearish breakout. Menene bullish breakout? Bullish breakout shine yayin da aka samu breakout a resistance naka, shine bullish breakout. Market zai ci gaba da zuwa sama kenan. So a bullish breakout kuma muka ce me ake yi a bullish breakout? Buy ake yi. Kun gane ai? So bearish breakout kuma shine yayin da market yayi breaking support naka. Idan yayi breaking support naka, me muka ce za ka yi? Za ka yi abin da ake kira sell ne. Kun gane ai? Sai muka ce kuma breakout ɗin ba wai lalle sai support resistance, wato a sideways movement ba, a'a, zai iya faruwa a abin nan trend line naka, zai iya faruwa a uptrend, zai iya faruwa wato a downtrend. Kun gane ai? Zai iya faruwa a downtrend naka, yi breaking zuwa ƙasa, ko ya breaking wato zuwa sama, ko ya breaking nan zuwa sama, ya breaking nan zuwa ƙasa. Kun gane ai? So me yasa nake so ku iya wannan breakout ɗin, ku san ya ake gane shi, sannan ya ake trading nashi? Za ku gane cewa in kun fara trading breakout, akwai wayanda su kam abu ɗaya suke trading, shine breakout. Kun gane ai? Ko in ce abu biyu, suna trading bullish and bearish breakout ne. Kun gane magana na? Bullish and bearish breakout su suke trading a rayuwarsu kawai, wato trade nasu kenan. Duk wani wanda za a ce muku suna trading imbalance, ana trading wane ne favor, duk wayannan su ba ruwansu da wannan, breakout kawai suke trading. In zaka iya wato breakout, zaka iya gane breakout, wato zaka iya fahimtar breakout yanda ya kamata, zai iya kasancewa kai kam breakout kawai zaka riƙa nema. Kana trading breakout, either ka yi trading wato bullish breakout ka yi buy, ko ka yi trading bearish breakout ka yi sell. Shi yasa nake so ku koyi wannan breakout ɗin, yana da amfani sosai. Misali yanzu, kamin mu yi magana game da yadda za ka yi trading, inda a ce breakout kawai kake trading, inda a ce breakout kawai kake trading, based on this za ga cewa with single breakout ka yi making huge profit. Daga nan yanzu a ce ka yi trading breakout daga nan, za a zama target naka zai kasance nan. In ka duba based on this, how many pips kenan? Kaddara daga nan zuwa wato let's see, daga nan haka, let's say ka yi sell daga nan, bayan ka samu confirmation ka yi sell daga nan wurin, let's say 3366, sai ka zo ka yi ka fita a nan, kaga 32, more than 1000, more than 1000 pips with single breakout. Menene more than 1000 pips? Wani kila bai san ma menene. Mun riga mun bayani game da yadda ake calculating pips gabaki ɗaya, but in summary dai, bari mu je calculator ku gani. Bari mu je calculator. Yanzu misali, in muka ce mun ce mu kaddara ma 1000 pips kawai ka samu a breakout. So 1000 pips ɗin nan, a ce ka yi amfani da 0.01 ne, ka sa SL naka $10, 100 pips, ka yi targeting one abin nan 1000 pips with breakout kaɗai fa, breakout kawai kake trading kai kam. So that means zai zama cewa in kana trading da 0.01 ne, zai kasance per 100 pips, per 10 pips kana da $1, 100 pips kana da $10. So zai kasance 10 times nawa kenan? 10 times 10, $100. Sannan kuma with $100.
Ka yi abin nan, SL naka 50 pips, zai zama minus abin nan $5 kenan. So kaga ka yi risking $5, ka samu nawa? Ka samu menene? $95 with just breakout. Muƙaddara to ma kana amfani da wa 0.1 ne, kaga 0.1 $10 zai zama ko? Misali mu ce $10 shine abin nan 10 pips, so zai zama 10 times 10 kenan, 100 pips, $100 kenan a 100 pips. Haka abin yake, $100 a 100 pips zai zama times 10, ka gani, 1000 pips. Maybe SL naka, mu ce SL naka ma 100 pips, $100 kawai. Kaga kana da $900 with single breakout. With a single breakout kana da $900, ka yi risking $100. Kun gane me nake cewa ai? So shi yasa nake so ku fahimci wannan breakout ɗin. Breakout akwai, kamar yadda na gaya muku, akwai wanda su kan breakout ko su suke trading. Daga nan market na breaking, duk wani support resistance ba su yi trading nashi ba, za su riƙa target ne ko suna samun breakout ko za su shiga sell. Misali yanzu sai suka shiga sell, ka fita nan, kaga kana da more than 1000 pips. Kun gane me nake cewa ai? So shi yasa nake so ku fahimci wannan breakout ɗin. So ta yaya ake trading breakout? In kun fahimci breakout, kun fahimci fake out, to ta yaya za ka yi trading wato breakout? Ta yaya za ka yi avoiding fake out? So yanda za ka yi trading breakout, za mu bi steps kaman guda biyar zuwa shida. Za mu bi steps kaman guda biyar zuwa shida, kuma duka steps ɗin nan, kar ku ga kamar wai na ce steps biyar zuwa shida ku ga kamar abu ne wanda zai bada wahala. A'a, abu ne mai sauƙi, kawai dai dan dai kana koya ne shi yasa za ka yi tunanin ko yana da wahala. So yanzu step one da za ka ɗauka in kana so ka yi trading, wato kai ka riƙa trading breakout kaɗai, step one shine ka iya identifying support and resistance naka da kyau. Kun gane magana na? Ka iya identifying support resistance naka da kyau, ko ka iya identifying wato better, ka iya drawing better trend line naka. Misali mu ɗauki wannan yanzu, mu ɗauki ga support and resistance namu. Misali wannan shine, bari mu je 2 hours time frame. Yawa, mu ƙaddara wannan shine support and resistance namu, gashi nan kuna gani, wato trend line namu kenan. Kuma muna so mu yi trading breakout yayin da market kenan. Yanzu bari mu gani ko za mu iya replaying. Bari in je a one day time frame mu gani. Let's see. Based on one day time frame yanzu, based on one day time frame ɗin nan yanzu, za ku ga cewa akwai breakout a nan ko? Kun gani, akwai breakout shi ma a nan. So yanzu abin da za mu yi shine bari mu yi replay. Bari mu yi replaying daga nan. To mu ƙaddara yayin da market kenan, mun riga mun identifying support namu da resistance. Based on this, za ku ga cewa market zai riƙa wasa ne cikin nan. So in za ka yi trading breakout a nan, a ce kai breakout kawai za ka riƙa trading, in za ka yi trading breakout, za ka jira ne yayin da market ya fita wannan ɗinka resistance ko ya fita support naka. Kun gane ai? So based on this, yanzu bari mu yi playing mu gani. Bari mu play nashi. Za ga cewa market na wasa ne haka, haka ne? Ya je resistance yanzu ko ba breakout. Ya zo support, still ba breakout. Ya je resistance, ba breakout. Kun gani? Zai ta wasa support and resistance, ya dawo resistance, still ba breakout. Kun gani ai? Ya je support, zai je support, ya je support yanzu, yanzu ya dawo resistance. So mu ƙaddara yanzun nan, yawwa, to kun ga yanzu mun samu breakout a nan. Mun samu breakout a nan. Inda za ka yi trading shine, first thing da na ce muku shine ka iya identifying support and resistance naka. Yanzu trend line naka, support and resistance naka is perfect. Menene za ka jira? Za ka jira ya fita, market ya fita nan. Da market ya fita nan, me za ka yi? Za ka yi sell ne. Za ka yi sell. Yanzu mu ƙaddara ka yi sell ne, za ka ga cewa irin bari mu gani, za ka ga cewa market ɗin zai ci gaba da zuwa wato ƙasa ne bayan ka yi sell. So but so kun dai gane magana na ai. So idan har market ya fita nan, me za ka yi? Za ka yi abin da ake kira wato za ka yi sell ne. Kun gane me nake cewa ai? So wannan dai abin da sa na kawo wannan wato replay ɗin nan, saboda ku san cewa first thing da za ku yi shine za ku yi identifying support and resistance naku. Kun gane ai? In kun yi identifying support and resistance, abin da za ku yi next shine za ku yi wato abin da ake kira ku yi waiting ma breakout. Kun yi identifying cewa nan support resistance naku kenan perfectly. Kun yi identifying support resistance naku perfectly, ko kuma kun yi identifying, kun yi drawing trend line naku perfectly. So me za ku jira? Za ku jira either market ya yi breaking zuwa sama ko market ya yi breaking zuwa ƙasa. Wannan ne za ku jira. Yanzu bari mu koma 2 hours time frame dai. Bari mu koma, okay, 2 hours time frame. So based on 2 hours time frame, yanzun nan za mu yi amfani da wannan ne mu ƙara fahimtar abun. So abin da yasa na ce muku ku yi identifying support and resistance naku ko kuma ku yi drawing trend line naku da kyau shine, number one, misali na kawo support ɗina nan. Da na kawo support ɗina nan, me za ku me menene kuke tunani haka yanzu? Ai za ku yi tunanin cewa wannan breakout ne, sai ka je ka yi sell, market ya je ya sake koma ciki, ko kuma kun gani ya dawo nan, ku je ya sake koma, kun je kun yi sell a nan, ya shiga kuma. Ka yi ta tunanin analysis naka bai da kyau. Analysis naka na da kyau, kawai abin da inda ka samu matsala shine baka iya identifying, baka iya wato drawing trend line naka da kyau, ko kuma baka iya wato ya ma zan sa shi, baka iya drawing trend line naka da kyau, ko kuma baka iya identifying support and resistance naka da kyau ba. First thing first, identify support and resistance naka, ko kuma ka yi identifying, ka yi drawing trend line naka da kyau. Kuma za ka yi identify, mun riga mun san cewa kana neman multiple touches ne, multiple touches, wato 1 2 3, wato ya dai kasance kana da 5 touches from overall ko kuma 3 3 touches ko makamancin haka. Kun fahimci me nake cewa? In mun gane wannan yanzun nan, mun yi identifying support and resistance ko kuma mun yi drawing trend line namu da kyau, me za mu yi next? Abin da za ka yi next shine ka jira breakout, wato daga resistance naka ko kuma daga support naka. Kun gane magana na? Ka jira breakout daga resistance naka, wato ko kuma daga support naka. Ban san ko kun gane magana na ba. Za ka jira breaking, market yayi breaking nan, ka yi buy. Amma ba wai yana breaking za ka yi buy ba, saboda kun san akwai fake out. Fake out shine zai ɗan yi breaking sai ya dawo ciki. Kun gane ai? So in yayi breaking kuma me za ka yi? Za ka jira confirmation. Ba a rushing entry. In kana so ka riƙa trading breakout ne, ba a rushing entry. Ina so ku fahimci wani abu, ba a rushing entry. Matuƙar breakout kake so ka riƙa trading, ba za ka yi rushing entry ba. Ba wai da zarar market ya fita kawai kai kuma za ka je ka yi buy ba. Inda market na fita ka je kai sell a nan, kaga za ka je ya taɓa SL naka. So ba a rushing entry, sai ka yi abin da ake kira multiple confirmation. So multiple confirmation kuma akwai hanyoyi da yawa da za ka bi wato ka samu multiple confirmation. Mun riga mun yi bayanin guda ɗaya a previous video. Number one shine, misali yanzu kun gani yanzu muka ce idan market na zuwa ta sama ne, in market na zuwa ta sama ne sai yake so yayi breaking a resistance, zai riƙa consolidating zuwa sama. Kun gane ai? Sai zo yayi breaking. Kun gane ai? In zai breaking zuwa ƙasa ne, zai riƙa consolidating zuwa ƙasa, sai zo yayi breaking. So yanzu based on this, me kuka gani a nan? Ku duba da kyau, za ku ga cewa sai da yi consolidating haka, sai ya ɗan consolidating zuwa ƙasa, sai breaking zuwa ƙasa. Da a ce sama zai je, zai consolidating zuwa sama, sai breaking zuwa sama. So first confirmation kenan. Kun gane ai? Matuƙar za ka yi trading abin nan a breakout, first confirmation da za ka yi kenan. Second confirmation shine, mun yi bayanin shi shi ma, shine candlestick. Ka duba wani candlestick ne yayi breaking wato support ɗin ko yayi breaking resistance. In muka duba based on this yanzu, za ku ga cewa wani candlestick ne yayi breaking. Za ku ga ga candlestick da yayi breaking nan. Babban candlestick ne ko ƙaramin candlestick ne? Za ku lura cewa babban candlestick ne. Kun gane ai? Idan volume ɗin na da ƙarfi, to babban candlestick ne kenan, breaking da kyau kenan. Kun ga first breaking da yayi babban candlestick ne, amma still bai iya wucewa sosai ba. Sai ya zo next one da ya breaking nashi, babba ne ko ƙarami? In kuka lura da red candlestick ɗin nan, babba ne ko ƙarami? Za ka ga cewa babban candlestick ne yayi breaking nashi. Kun gani ainihin breakout ɗin wani candlestick ne? Kun gani, gashi nan. So wannan ya bamu second confirmation kenan. Kun gane a in za ka yi trading breakout, sai kana haɗa multiple confirmation. Yanzu babban candlestick ne yayi breaking nashi, mun samu confirmation. Third confirmation da za ka yi shine abin da ake kira retest. Menene retest? Retest shine yayin da market, misali yanzu nan, misali yanzu ga support and resistance, market na zuwa haka. Retest shine idan market zai breaking zuwa ƙasa ne sai ya breaking, ai ba za ka shiga market haka kawai ba, sai ka yi wasu confirmation. So daga cikin confirmation ɗin shine retest. Retest kuma shine yayin da market ya fita, zai sake komawa. In ya koma, ba zai iya breaking wannan support naka ba, zai je ne kawai ya taɓa ko ya ɗan shiga kaɗan, sai ya fito kawai ya ci gaba da tafiya. Kun gane ai? Kamar misalin wannan yanzu, me ya faru a nan? Kun gani ya je ya yi retesting. Da ya retesting, me yayi? Sai ya dawo, sai sake zuwa ya retesting, still dai ya kasa breaking nan wurin. Kun gane ai? Sai gashi nan kuma ya sake zuwa, the same thing. Me ya zo yi? Da ya ga ba zai yi breaking ba, me ya faru? Sai ya je ƙasa. So based on this, zaka jira abin da ake kira retest. Zaka jira retest. So retest shine ka jira yayin da candlestick zai je, wato price ɗin zai je kamar zai yi breaking ya ci gaba da zuwa sama, ya kasa breaking.
Ya kasa breaking. A previous videos mun yi bayani cewa support na iya koma resistance, resistance na iya koma support. Ta yaya? Misali yanzu gashi dan market na zuwa haka, idan zai breaking ne, yayi breaking zuwa ƙasa, idan ya koma nan ya kasa breaking nan, to nan wurin ya koma sabon resistance. So zai je nema support ne a ƙasa, sai sake zuwa kuma ya kasa breaking. Kun ga nan ya zama mai resistance kenan. In ta sama ne fa, kun ga ya je yayi breaking, sai ya dawo yayi retesting, so nan ya koma support, zai je nema sabon resistance ne a sama. Kun gane magana na ai? So za ka jira abin da ake kira retest. But domin mu fahimci wannan retest ɗin da kyau, bari mu sake duba wani breakout kuma. Ga wani breakout nan, ga wani breakout nan, kun gani? Ga wani breakout. Na ce muku za ka yi confirming idan market na so ya breaking out ne, zai ɗan yi consolidating ta sama. Kun ga, yawwa, ga breakout na sama nan. Kun ga sai da ya ɗan consolidating zuwa sama, ya yi breaking out. Bayan ya yi breaking out, me ya faru? Ya yi retest. Menene retest? Gashi nan ya dawo ya taɓa nan, bai iya ci gaba shiga ya ci gaba da tafiya ba, sai me? Sai wuce sama. Kuna fahimtar magana na ai? So ina so ku fahimci wannan wato breakout ɗin ne, saboda breakout zaka iya ta trading breakout kawai. Kai kam ka ce kai kam zaka riƙa hunting breakout ne kawai. Da zaran ka samu breakout, ka yi abin da ake kira wato buy ko kuma sell. Yanzu bari mu ɗauki wani ku ga me nake cewa. Amfanin ka tsaya ka yi confirming kenan. Amfanin ka tsaya ka yi confirming based on this. Yanzu ka duba wannan, za ga cewa confirmation na da matuƙar amfani. Based on this, kun ga muna da mini support and resistance shi ma. Kun gane ai? Mini trend line namu shi ma. So yanzu based on this, me ya faru? Ku duba yanzu, ina zuwa. Based on this, yawwa. So based on this, me ya faru? Za ku ga cewa market ya zo ina? Kun gani, sai da ya fita, ga wick nan, ya iya closing above it? Bai iya closing ba, sai ya sake dawowa ƙasa. Kun gani? Amma da ya zo ya fita fa, sai da ya zo ya mana retest, sai ya ci gaba da tafiya. Abin da nake so ku fahimta a nan shine, da wannan candlestick ɗin ya fita, da wannan ya fita, ya yi retest? Bai yi retest ba. Amma wannan fa, da ya fita fa, me yayi? Sai da ya yi retest, sai ya ci gaba da zuwa sama. Kun gane magana na ai? So dole sai kana jiran confirmation. Ba wai dan kawai kaga wannan candlestick ɗin ya fita ka je ka shiga ba. A'a, sai ka jira confirmation. Candlestick confirmation shine ka jira candlestick yayi closing above abun nan naka, trend line naka. Misali yanzu wannan candlestick da ya mana fake out a nan wurin, yayi closing above? Bai closing above ba. So da wick ne nan. Kun gani? Wannan wick ne. Kun gane ai? Bai closing above ba. Kun gane me nake cewa ai? To yanzu gashi, kamar yadda kuke gani, bai closing above ba, sai sake koma ciki. Wannan fa da ya fita, su candlestick ɗin nan sun closing above ko ba su yi closing ba? Sun closing above nan wurin. Kun ga yayi mana retest, sai ya je sama, sake dawowa kuma. Da ya dawo, ya iya zuwa ya breaking nan? Bai yi breaking ba. To wannan ya bamu cewa wannan wato abin nan breakout ne. Kuna fahimta me nake cewa ai? Yanzu bari mu sake neman wani. Ina so ku fahimci wannan breakout ɗin ne da kyau. Kun ga, okay, ina ganin mun yi bayani akan wannan ko? Shi ma ga breakout nan da ya fita, me? Sai da ya retest, sai ya wuce sama. Kun gane me nake cewa ai? So amfanin confirmation kenan, amfanin confirmation kenan. Yanzu bari mu gani, let's see ko za mu iya samu wani kuma. Yawwa, based on this, shi ma mun samu breakout, haka ne? Mun samu breakout. So ga breakout nan shi ma. Da muka samu breakout a nan, me ya faru? Candlestick ɗin nan da ya fita, kun ga sun yi closing a sama. Da suka yi closing, me ya faru? Sun dawo ƙasa, sun yi retesting, sai suka sake wucewa sama. So wannan breakout kenan. So irin wannan ne zaka iya shiga, wato da zaran ka samu confirmation a irin wuraren nan, kawai ka shiga buy abunka, ka sa SL naka below trend line naka. Da ka sa SL naka below trend line naka, kun gani, da ka yi making huge profit. Kun gane magana na ai? So bari mu sake duba wani kuma. Based on this, shi ma ga wani breakout nan na support and resistance kuma perfectly. So in kuka lura, za ga cewa mun samu how many confirmation a wurin nan? Mun samu how many confirmation? Gashi market ya ɗan yi consolidating kamin ya yi breaking. Da ya breaking fa, sai ya yi breaking. Da zai breaking, candlestick da ya breaking nashi, wani irin candlestick ne? Za ga cewa babban candlestick ne, ya yi closing kuma a saman shi ne. Da ya yi closing fa, kun gani, sai ya dawo ya yi retesting. Da ya yi retesting, ya iya shiga nan ya ci gaba da tafiya? A'a, bai shiga ba. So me ya faru? Sai market ɗin ya ci gaba da wucewa sama. So wannan ne ake kira wato breakout. Yanda za ka yi trading breakout ne. Mun ɗauki step guda nawa kenan? Step guda uku, ina ganin ban manta ba, step guda uku. Na ce muku farko ka iya drawing trend line naka ko kuma support resistance naka. Yanzu abin da na ce ka iya drawing shine, da a ce wannan resistance naka nan yake fa, ya kake gani? Ai za ka yi tunanin cewa duk wannan shirme ne. Kun gane magana na ai? Za ka yi je kana shiga buy, kana ta hitting SL naka. So ka iya drawing Trend line naka ko support and resistance naka, number one kenan. Number two kuma, bayan ka identify, sai ka jira breakout ɗin. So za ka riƙa trading breakout, sai kana da haƙuri. Kun gane ai? Sai kana da haƙuri. Haƙurin kuma shine za ka jira confirmation, za ka jira market yayi breaking. In yayi breaking kuma, ba wai za ka shiga immediately ba, za ka jira confirmation sai ka siya, ko kuma in ya confirmation ta ƙasa ne ka siyar. Kun gane magana na ai? Bayan wannan kuma za ka jira, kamar yadda na gaya muku, abin nan, dole sai ka samu candlestick wanda ke da volume. Ba wai kowane lokaci ne candlestick mai volume ba. Kamar wannan, kuka lura ga cewa candlestick da ya breaking nashi babban candlestick ne, so volume ɗin na da ƙarfi. Kun gane ai? In kuka lura kuma, wannan babu candlestick mai ƙarfi da ya breaking nashi. Kun gani, babu candlestick mai ƙarfi, amma shi kam shi ma ya ɗan samu consolidation a nan, kuma ya samu wato retest kamin ya ci gaba da wato zuwa sama. Kun gane me nake cewa ai? So wannan shine wato breakout ɗin. Bayan wannan shine za ka yi abin da kira za ka yi entering trade naka. Ta ya za ka yi entering trade naka bayan ka samu confirmation? Confirmation, abin da yasa nake emphasizing cewa confirmation shine saboda ku yi avoiding fake out, saboda akwai fake out a kasuwan nan. Fake out kuma yana wato pretending ne kamar breakout, sai ya zo ya yi taɓa SL naku kawai ya ci gaba da zuwa inda zai je. Kun gane me nake cewa? So sai kana confirmation. So bayan ka yi wayannan confirmations ɗin, ka tabbatar cewa bayan ka yi confirmation, market bai iya dawowa inda ka siya ba. Misali yanzu market haka yake, sai aka samu breakout a saman nan. In ka yi confirmation, wato retest, kun san dai retest yanzu nan, na tabbatar kun san menene retest. In ka yi wannan confirmation ɗin, ba za ka ce kai kam za ka shiga immediately ba, dole sai ka jira multiple confirmations ɗin nan. So da zaran ka yi confirmations, confirmation ɗin shine kada market ɗin ya shigo nan ya ci gaba da tafiya. In market ya shigo nan ya ci gaba da tafiya, to ba breakout ba ne, fake out ne wannan. Amma da zaran ya shigo nan kaɗan, sai tashi kuma abin shi, ya sake dawowa, ya kasa breaking, sai ya tashi, to zaka iya buy a nan kawai, ka sa abin nan, take profit naka inda ka ga dama a sama, depending on your analysis naka yake. SL naka kuma ya zo ƙasa da wato a trend line naka ko kuma resistance naka. In ta ƙasa ne, SL zai zo saman support naka, wato take profit naka zai je inda kai analyzing market ɗin. Kun fahimci me nake cewa ai? Dai na ce another step da zamu bi shine zaka sa wato zaka yi trading, za ka yi trading, za ka yi entering, za ka yi wato entering trade, wato za ka yi entering trade with stop loss ma mu sa shi haka. Ta yaya za ka yi entering trade? Misali ga market ɗin nan haka, sai market na tafiya haka, sai ya zo nan. So da ya breaking a nan, sai ya dawo ya yi retesting, ka samu confirmation kuma kana so ka shiga trade a nan. So za ka shiga trade ne da stop loss. Stop loss naka zai zama saman wannan wurin kenan, saman support naka. Kun gane magana na ai? Zai zama saman support naka, sai take profit naka kuma ya danganci analysis naka. Za mu zo mu ga ya ake gane stop loss, take profit, ya ake sa wato a stop loss. Kun gane magana na ai? So stop loss naka dai kawai ya zo saman wato a resistance support naka in ƙasa yake zuwa. Bayan ka samu confirmation kenan, sai stop loss naka ya zo sama, domin idan ya shigo ya ci gaba da tafiya, zai ci gaba da tafiya. Nan ka je ka sa stop loss naka nan, sai je liquidating naka ma gabaki ɗaya. Kun gane magana na ai? In kana so wato ka yi buy ne, misali market ɗin haka yake, buy ne, yayi breaking out daga nan ne za ka yi buy, so stop loss naka zai zo ƙasa da resistance naka. In kuma breaking ɗin a ƙasa ne, kana so ka yi sell kenan, stop loss naka zai zama sama da support naka. Kun gane magana na ai? Kun gane wannan is very very important. Sai abu na gaba shine take profit. Take profit da kuma risk, abin nan, reward ratio naka. Risk reward ratio naka, ta yaya zaka sa take profit naka? Take profit naka shine zaka duba, misali yanzun nan, misali yanzu mu ƙaddara yayin da market kenan mun ga breakout a nan, za mu yi buy. Idan muka ga breakout za mu yi buy, sai muka sa stop loss namu a nan. Ina ne take profit naka zai zama? Take profit naka zai zama previous high ne, previous high. Kun gane magana na ai? Previous high. Yanzu ga previous high nan, zaka sa take profit naka nan, ko ka sa take profit naka nan, ko ka sa take profit naka nan, ko ka sa take profit naka nan, inda ka ga dama. Kun gane ai? Zaka sa maybe TP1, TP2, TP3 ko makamancin haka, but previous high shine ake targeting ma take profit. Yanzu ka sa SL naka a nan, ka sa SL naka a nan, take profit naka kuma zai kasance wato a previous high, maybe nan wurin. So in ka duba, za ga cewa kana da ka shiga a nan wurin, ka sa SL naka nan, ga take profit naka. Za ga risk reward ratio ɗin na da ƙarfi, yana da kyau sosai. So da in ka duba yanzu, misali yanzu ga inda ka shiga market ɗin nan, ka shiga market a 30 13 ko, sai ka sa SL naka, kun gani, 30, mu sa shi ma 30 300, ka sa SL naka a nan wurin. How many pips ne SL naka daga 30 13, ko kuma mu sa shi 30 14 haka dai, ka sa SL naka a 30 04, kaga 100 pips ne ka sa SL naka. TP naka kuma sai ka sa shi a nan. Kaga kai targeting how many pips? Kai targeting over 500 pips with just 100 pips SL. But mostly ni na fi jin daɗin in sa SL ɗina kada ya je kusa da ma 100 pips, in ba dai kana so kai targeting high rate abun nan bane, and high rate, high reward ratio na bane. In kana so kai targeting high reward ratio, ba wani matsala. Maybe daga nan ka shiga daga nan, sai kake so kai targeting nan, ba wani matsala. So zaka iya sawa, maybe SL naka ma zai iya tsayawa a nan. Ka gani, SL naka maybe 70 pips ko 80 pips ko kuma ma 90 pips ko 100 pips highest. Sai zama take profit naka kana targeting kusan 500 to how many pips ma? Kana targeting 400 to 500 ko 1000 pips ma. So kaga cewa abu ne mai sauƙi, abu ne mai daɗi. Maybe with kai risking $10, kana targeting $50, kaga risk reward ratio mai kyau ne. Ko kai risking $5, kana targeting $45. Kun gane magana na ai? So kar ka je kai risking, maybe a ka je ka shiga daga nan wurin, ka sa SL naka nan kuma take profit naka na. Wannan ba trading kake ba, kana gambling ne. Kun gane magana na ai? Duk zaka shiga trade, ka tabbatar kana one ratio 3 upward ne. Kana risking 1% to get 3% ko 1% to get 10% ko makamancin haka. Kun gane magana na ai? Maybe a ce kana risking, let's say kana risking, ka shiga daga nan wurin, sai SL naka a nan. Take profit naka kada ya kasance irin wuraren nan. Matuƙar kana so ka sa take profit naka irin wuraren nan ne, to scalping kake, ba long trade bane. Kun gane ai? Scalping ne zaka iya wannan, shi ma ba wani abu ne mai wahala ba. Kun gane ai? Scalping ne, maybe ka shiga daga nan, SL naka na nan, sai take profit naka na nan, babu wani matsala. But mostly matuƙar ka samu better confirmation, za ka yi sa take profit naka nan, za ka yi sawa a nan, za ka yi sawa a nan. Kawai dai kar ka yi dogon buri ne, kar ka yi dogon buri. So bayan ka sa take profit naka, ka sa SL naka, menene za ka yi next? Sai ka yi managing trade naka, ka riƙa managing trade naka. Ta yaya za ka yi managing trade naka? Za ka riƙa jira ne, maybe daga nan ka yi buy daga nan wurin, ka yi buy daga nan, wato daga nan take profit naka na nan. Kana fara profiting, ka sa break even. Mun riga mun bayani game da break even. Break even shine misali yanzu nan kayi buy daga nan wurin, market na nan, sai kai buy daga nan haka, sai market ya je nan, yana zuwa nan SL naka na nan, ka ɗauke SL naka daga nan ka mai da shi nan, shine break even. Don ko da market ya zo ya yi reversing, ya taɓa SL naka, still you be in profit, ba za ka kasance cikin loss ba. Mafiyan mutane ba sa sa break even, shi yasa za su sha suna cikin trade nasu na zuwa daidai, kawai sun zo sun fara losing. Babu break even ne. Kun gane magana na ai? So it's very very important, it's very very important trading break, me ake kiran shi, breakout, ka riƙa amfani da break even. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan game da wato trading breakout. In dai kun gane breakout, kun san menene fake out, na tabbatar yanzu with this you be able to avoid fake out, kuma za ku iya trading breakout. Muka ce breakout shine yayin da market maybe yana support resistance naka, sai ya je maybe ya breaking nan, sai ya dawo ma retesting, ya ci gaba da tafiya. Wannan confirmation kenan. Kun gane ai? Ko ya je haka, ya zo ya retesting, ya ci gaba da tafiya, ka yi confirming a nan kenan. Kun gane ai? Amma yayin da market ya zo sama fa, da ya zo sama ba wani confirmation, kawai ya dawo ya sa wannan fake out kenan. So za ka yi avoiding irin wannan. To avoid irin wannan kuma sai ka san wannan, sai ka san breakout ɗin. So kuma na ce muku in kana so ka yi avoiding wannan, na ba ku tips da yawa da za ka yi avoiding fake out. Number one, ka tabbatar kana da haƙuri. Wane irin haƙuri? Ka riƙa jiran confirmation. Ba wai kawai market na fita kai ma ka je ka fita da market ka ce kana buy ba, a'a. Ka jira confirmation. In ka yi confirmation, multiple confirmation, sai ka je ka yi sell ko ka yi buy. Misali nan buy za ka yi ko, in ka yi buy a nan wurin, SL naka zai zo ƙasan nan ne. TP naka maybe yana nan. Kun gane magana na ai? So domin ka san cewa idan market ya sake dawowa nan, zai ci gaba da wato tafiya ne. So SL naka na nan wurin, kawai kai cutting loss daga nan wurin. Kun gane abin da nake cewa ai? So yanda ake trading wato break out kenan, kuma ake avoiding fake out. In za ka yi avoiding fake out, za ka yi amfani da wato confirmations ne. Kun gane me nake cewa ai? So that is that about breakout da fake out. Bari in duba wani infographic da na yi creating ku gani. So kamar yadda kuke gani, ga infographic da na yi creating saboda mu samu mu fahimci abin da kyau. In kana so ka yi trading breakout sannan ka yi avoiding fake out, shi yasa na yi creating wannan.
Number one, na ce me za ka yi identifying strong support and resistance naka ko kuma wato trend line naka. In ka yi avoiding, ka samu better support resistance naka, better support naka, kun gane ai. So za ka yi looking for multiple touches ka samu better support naka ko resistance. Kamar yadda na baku misali, ga inda support and resistance yake, sai kuma ka je ka sa a tsakiyar nan. In market ta fita, za ka yi tunani yayi breakout, kuma ba breakout bane, sai je taɓa SL naka. Sai ka yi ta tunanin cewa maybe kai kam abin nan analysis naka bai zuwa yanda ya kamata, kuma ba wai bai zuwa yanda ya kamata bane, kai ne baka yi drawing support and resistance da kyau ba, ko kuma baka yi drawing trend line naka da kyau ba. First thing first, ka iya identifying da kyau. Second thing shine za ka yi waiting for breakout. Bayan ka identifying support and resistance naka, shine ka avoid, ka yi waiting for breakout. Either market ya breaking zuwa sama ko breaking zuwa ƙasa, kai kawai abin da za ka riƙa jira kenan. Kun gane ai. Da zaran ka samu breakout, yayi breaking zuwa sama ko yayi breaking zuwa ƙasa, me za ka yi next? Za ka yi abin da ake kira confirmation. So shi confirmation ɗin nan kuma shine akwai confirmation, na baku multiple ways da za ka yi confirming. Kamar irin kamin market yayi breaking, za ga yana ɗan consolidating kamin ya baka correct breakout, ba fake out ba, zai ɗan consolidating. Ko kuma idan market ya fita, za ga candle da zai breaking wato support naka ko resistance naka ko trend line naka, za ga babban candle ne. In ma baka samu babban candle ba, za ga cewa market dai, price dai, wato candle zai closing dai a above resistance naka ko below support naka. In ma baka samu wannan ba, za ga cewa market ɗin ya fita. In ya fita, zai kaman zai koma ciki, sai kasa koma, sai sake zuwa ƙasa, ya sake koma kuma kaman zai je ya taɓa, ya kasa zuwa, sai sake zuwa ƙasa. To wannan zai nuna ma cewa ka samu confirmation, wato retest kenan. Kun gane magana na ai. Zaka jira confirmation na candlestick ko high volume ko abin nan a consolidation ɗin ko kuma irin abin nan retest. Kun gane wannan ai. Sai next thing da zaka yi shine, in ka samu wannan confirmations ɗin, sai ka entering trade naka. Misali, market na nan, sai ka samu confirmation a nan, ko za ka yi entering trade a nan, ka sa SL naka a ƙasan in daga resistance ne, ka sa ƙasa, ka yi buy a nan wurin. In ka yi buy a nan, za ka yi targeting new abin nan a previous high ne. Misali, market ya zo ne daga haka dama, ya zo ne daga haka, sai fara baka support and resistance, sai aka sake samun breakout kuma a nan. Bari in clear abin nan dai. Misali, yanzu market haka yake, market ya zo ne dama daga haka. Excuse me, ina son yi draw nice ne saboda ku fahimci abin da kyau. Misali, ga support, ga resistance, ga support. Misali, market daga nan ya fara, haka yake ta zuwa. Misali, haka yake ta zuwa, sai ya zo ya fara baka support, resistance, support, resistance, sai aka sake samun wani breakout a nan, sai ka samu confirmation a nan. So in ka sa SL naka ne, ina ne za ka yi targeting first TP naka? First TP naka zai kasance nan ne, previous high. Kun gane ai. Second TP naka zai kasance nan ne, third TP zai kasance nan ne, fourth. Haka za ka yi depending on ya yanayin calculation naka. In calculation naka ya ce ma nan ne ma za ka yi targeting, kawai ka yi haƙuri ka yi targeting, zai kai. Haƙurin nan dai zai kai, yes. In dai ka yi targeting zai kai nan, zai kai ne. Matuƙar analysis naka ka bi yanda ya kamata, zai kai. Kawai dai maybe ba zai kai a ranan ba ko ba ma satin ba, but in dai kana long trade ne, zai kai. Sai ka ga cewa ka sa SL naka nan, maybe SL naka let's say 50 pips SL, ka yi risking, let's say ka yi risking $50, kana targeting $1000, $1500. Ai kaga very good risk reward ratio ne. Kun gane magana na ai. Risk reward ɗin za ga yayi ƙarfi sosai. So ina fatan kun gane me nake cewa. Sai next thing da zaka yi shine me? Bayan ka sa, ka yi entering trade, ka sa stop loss, sai take profit naka da kuma manage your risk. Ta yaya zaka yi managing risk? Shine zaka sa break even. Da zarar market ya fara tafiya, maybe ka yi buy a nan wurin, da ka yi buy a nan wurin, tun nan ne ka yi buy, sai market ya je, da ya je SL naka na nan, sai market ya je nan, sai ya dawo nan. So ka ɗauke SL naka daga nan, ka mai da shi nan. Yayin da market ya sake baka wani kuma higher high, ka ɗauke SL naka daga nan, ka mai da shi nan. Yayin da market ya sake baka wani higher high, ka ɗauke SL naka daga nan, ka mai da shi nan. Sai ka ga cewa yayin da market zai zo ya reversing, ya fara zuwa sama, yana taɓa SL naka, maybe za ga you are still in profit of $500 ko makamancin haka. So yanda ake trading kenan, yanda ake trading breakout, ake avoiding fake out kenan. Ina fatan kun fahimci wannan. So that is that about breakout da kuma fake out. So a next video za mu yi bayani game da abin da ake kira conservative traders da kuma aggressive traders. Sai kai ka duba, kai kam kana so ka zama conservative trader ne ko aggressive trader? But ni yanda nake, wanda suka san signals ɗina da kuma yanda nake bada analysis ɗina, Ni gaskiya ba aggressive trader bane, but nevertheless dai bari mu je zuwa ga next video saboda ku fahimci menene ma conservative ɗin, menene aggressive ɗin. So mu je zuwa ga next video. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, ku yi share.